Gwamnatin Kano tana shirin gurfanar da malamin Izala Sheikh Lawan Triumph a kotu. Duniya makwantar rikici, in ji Malam Bahaushe. A halin yanzu ma dai wani rikicin ya sake kunno kai a birnin Kano, wanda yake da 'yar kamanceceniya da abin da ya faru a jihar a baya da Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara. Ta inda kuma abin ya kamanceceniya a lamarin Sheikh Abdul Jabbar da Sheikh Lawan Triumph shine dukkansu biyun ana tuhumar su ne da yin kalaman da basu dace ba, kalaman ɓatanci akan annabin tsira sallallahu alaihi wasallam, wanda yanzu babban malamin Izalar Sheikh Lawan Triumph ana tuhumar sa ne da yin kalamai marasa kyau, marasa amfani, sannan kuma kalamai na reni da ƙasƙantar da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin dai mu linƙaya cikin labarin, domin kuwa tabbas za ku so ku sani wai takamaimai menene abin da Sheikh Lawan Triumph ɗin ya faɗa, me ya faɗa akan manzon Allah, me yayi da har gwamnatin Kano ke shirin gurfanar da shi a gaban kotu. Yanzu bari ku ji abin da ake tuhumar Malam Lawan Triumph da shi kafin mu ɗora a labarin.
Ruwan ruwa da haihu. Shi yasa duk abin da suke faɗa na ƙaryace-ƙaryace, ranar da aka haifi annabi sai da kaza ya kaza sai da duk molanka ne ba, babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba. Jahilcin su ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yabi annabi. In kana da imani, ko babu wata mu'ujiza ƙwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne, babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ta ƙare. Muhammadun Rasulullah, an gama. Ba wani yabo da ka isa kai ka kamo wannan kalmar, wallahi an gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifa su da kwalli.
Ba a wuce wata 3 ba, 'yan uwa, Lawan Triumph ya fito ya jingina wa manzan Allah lafazin kwarkwata, ya ce ya gani a cikin hadisi. Da aka ritsa shi ya ce yana yi wa 'yan ƙur'aniyu na raddi ne, ya zille. A cikin kalamansa ya fito ya fassara kalman fi hijiriha ko fi hujiriha da cewan wata tana kwanciya akan cinyar manzan Allah. Aka ritsa shi ya ce yana yi wa 'yan ƙur'aniyu na raddi. Ganin wannan sakacin da aka yi na rashin ɗaukan mataki a kansa, yau gashi yana kiran darajar da aka jingina wa annabi cewan an haifi manzo Allah idansa da kwalli, manzo Allah an haife shi da kaciya, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wai wannan abin shi yake kira, da ya tashi kira sai yake kiran tumaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tumaki, tumaki, tumaki ya kira ya haɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana haifan tumaki da haka.
To domin dai mu ƙara fahimtar wannan al'amari da kuma dalilin da ya sa ake tuhumar Sheikh Lawan Triumph da yin kalaman ɓatanci marasa kyau akan fiyayyen halitta annabin tsira sallallahu alaihi wasallam, bari mu ji ƙarashin wannan magana da ta fito daga bakin Sheikh Lawan Triumph.
Wallahi ka tambayi likitoci, unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifan su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abinda ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abinda ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa wannan, shine karama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba a yi wannan ba, ko Musa ba a yi wannan ba, ko Isa ba, duk ba a yi musu ba. Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba? Wannan ba zai zama karama ba. Ana haifar yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli, halitta ce, wasu suna da irin wannan, kaga ko bai sa kwalli ba sai ga idansa yana yin kamar me, kamar da kwalli. Halitta ce, Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun ƙaryata wannan maganar. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, Da kaɓakin suna da yanka duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 ga haihuwarsa. Idan mu yan izala mun faɗi wannan, ka ce mu makiyan annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan? Kai da ka ce kai masoyinsa ne ka kakkago wannan ƙarerai, ina ka gani a littafi? A ina ka rubuta?
To bayan dai Sheikh Lawan Triumph ya gama ragargazo waɗannan zafafan maganganu, sai kuma ya cilla ƙalubale zuwa ga kafatanin 'yan ɗariƙu akan cewa idan sun isa su kawo hujjoji a ilimance da za su rushe duk abin da ya faɗa, inda ya kawo aya daga cikin Alƙur'ani wadda Allah ya ce, "Ƙul hatu burhanakum in kuntum sadiqin", ma'ana wato ka ce musu su kawo hujjojinsu idan sun kasance masu gaskiya ne.
Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
To a halin yanzu dai akan wannan al'amari, jihar Kano gaba ɗaya ta ɗauka, har ma an gudanar da gagarumar zanga-zanga, inda wasu mutane suka yi zanga-zangar lumana suka je har ƙofar gidan gwamnati suka kai kokensu, kuma suka haɗu da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, fuska da fuska, suka gaya masa ƙorafinsu akan Sheikh Lawan Triumph. Bari ku ga yadda ta kaya kafin mu ɗora a labarin.
Tarbiyyar mutanen jihar Kano ba haka muka sani ba, tarbiyyar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san gwamna masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka taho muka kawo koken akan maganganu waɗanda jiya aka sanar Malam Lawan Triumph yayi akan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In yana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana magana wacce ko da iyaye ba a yin ta akan su. Mun san wannan ya saba da shari'a addini, ya saba da constitution gaba ɗaya. Duk wani mai girma ana ba shi girmansa. To mu mun zo ne koken mu mun kawo shi akan lalle ilalla a ɗaukan mana mataki.
Bayan gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ji ƙorafin waɗannan mutane akan Sheikh Lawan Triumph, gwamnan ya karɓe su hannu biyu cikin mutunci da girmamawa, sannan kuma ya umarce su da su je su rubuto ƙorafinsu a rubuce su kawo. Ita kuma gwamnati daga nan za ta duba, za kuma ta ɗauki matakin da ya dace, za ta ɗauki matakin shari'a. Bari ku ji kalaman gwamna wanda yawa masu zanga-zangar lumanar.
Da kuma al'ummar jihar Kano, kaso 99 musulmai ne, kuma dukkan albarka tana cikin jihar Kano. Kuma kamar yadda ake faɗa ko ba a faɗa ba, wannan jiha jiha ce ta masoya manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ku yi haƙuri, a je a rubuto a kawo mana takarda, mu kuma za mu ɗauka daga nan. Yadda kuka zo haka kuka gan mu lafiya, muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da ku gida lafiya.
Kusan dai irin wannan al'amarin ba shine karo na farko da ya faru a jihar Kano ba. An sha yin hakan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, inda ake samun malami ya faɗi wata kalma da wasu ba su gamsu da kalmar ba, inda wani lokacin akan yi muƙabala akan maganar, wani lokacin ma har a dangana gaban alƙali wato kotu. An yi irin haka a jihar Kano sau tarin yawa. A dalilin irin waɗannan abubuwan nema, gwamnatin jihar Neja a makon da ya gabata ta ɗauki wani mataki na musamman, inda gwamnatin ta ce za ta fara tantance duk wata huɗuba da malamai ke yi a kan mambari, sannan kuma da lakcoci da malaman coci ke yi a cocina. Duka za a dinga tantance su kafin a ba malamin musulunci ko kuma malamin kiristanci dama su yi magana a kan mambarinsu. Inda gwamnatin jihar Neja ta ɗauki wannan mataki saboda yadda ake yawan samun kalamai na tunziri da kalaman haddasa tarzoma da rikici tsakanin mutane, inda yawanci wasu daga cikin malaman addinin musulunci suke yi ko kuma wasu daga cikin malaman coci. A halin yanzu dai ɗaya daga cikin ɗalibai a gurin Sheikh Lawan Triumph wato Abu Salma, wanda shi ma dai ɗan izala ne sannan kuma ɗalibi ne shi a gurin Sheikh Lawan Triumph, ya fito ya bada wata shawara wadda wasu ke ganin cewa tabbas wannan shawarar tasa ta yi ma'ana kuma akwai hankali a cikinta. Inda Abu Salma ya ba da shawarar yadda za a warware wannan al'amari cikin ruwan sanyi ba tare da an kai Sheikh Lawan ɗin kotu, ballantana har a kai ga kulle shi a kurkuku ba, wato gidan gyaran hali. Ga dai wannan shawara kai tsaye daga bakin Abu Salma.
Magana ce dangane da fagen addini na musulunci, Wanda mun san gwamna yana kula da wannan ɓangaren. Mai girma gwamna, magana ce akan Malam Lawan Triumph. Mun ga abin da Freedom ta buga cewa gwamnatin jihar Kano za ta yi shari'a, za ta ɗau matakin shari'a akan Malam Lawan Triumph dangane da magana da ya a baya a babin karatu. To mai girma gwamna, ina kira kuma ina nuna wa gwamna wani abu da nake son gwamnati ta kalla guda ɗaya, domin ni mutum ne da yake ƙaunar gwamnatin, yake son kuma ta gama lafiya ta kuma wanye lafiya da mutane. Ƙoƙarin yin wani abu zai iya haifar da matsala guda 10. Na so yanda maganar nan ta wuce a batta, domin me? Malam Lawan Triumph ya shirya zama da duk wanda iga zai ƙalubalanci maganar nan a ilimance, kuma yana maraba da in an ce an tabbatar da kuskure ne a ilimi, ina da mai ƙini zai tabbatar da duniya cewa na yi kuskure kuma na gyara. Shi ba irin wancan gardamamman ba ne da aka yin duniya a zauna da shi ce bai zauna ba. Shi ma shi ne dalilin da isa gwamnati ta tsiye shi ta zaunar da shi a gaban malamai. Amma kafin nan tarihi ba zai manta ba, daga wasu jihohin ma an nemi a za a yi a zauna da shi. Duk wanda ce zai zauna da shi sai ce ko ya girme shi, ko bai isa su zauna da shi ba, ko sai wane, ko igindaya ma sharaɗin da a duniya ko mahaifinka ko malaminka da ya koya ma karatu ba zai sama wannan sharaɗin ba. Malam Lawan bai sa kowane sharaɗi ba. Duk mutumin da yake da ilimi, ko da jariri ne, in dai ya shirya ya nuna wa Malam Lawan wani kuskure a ilimi, Malam Lawan yana shirye da ya karɓi wannan kuskuren kuma ya gyara. Mai girma gwamna, idan ya zama dole sai an dawo wannan maganar, adalcin da za a yi wa Malam Lawan shine bai fa rufe kofarsa ba ta a zo a nuna maka kuskurensa, bai ki ba, to me za a je a yi a kotu? Idan ba ku yi karatu ba, kotu ba za ta ƙwace ku ba, domin kotu ba za ta iya ɗaure malaman sunna ga baki ɗaya ba. In abin da Malam Lawan ya faɗa ilimi ne, gaske ne, in za ka ɗaure irin Malam Lawan 100, irin Malam Lawan 1000 za su ci gaba da faɗinsa, domin in akwai abu a ilimi malaman sunna ba za su ƙare ba suna faɗinsa. Kenan ya fi zama alkhairi a zo a nuna musu wannan abin ba ilimi ba ne, kuskure ne, ta yanda shi wanda kake cewa za ka yi ƙara zai janye kuskuren, kuma wanda suke ɗalibansa da wasu abokansa da na sama da shi su ma za su gane kuskuren su bakkan wannan kuskuren. Kaga shine aka yi gyara. Da girma gwamna, duk wanda yake jin ya haifi a karatu ba ɗan iskan gari ba ne mai zage-zage, kai mata yin ya shirya tsari a zauna da Malam Lawan, ka jagoranci zaman, a nuna wa Malam Lawan nan gurin akwai kuskure. In Malam Lawan ya karɓi kuskurensa ya ce eh lallai na yi kuskure, ban fahimci karatun ba, kuma na gode an koya min karatu, na san har abokan muƙabalar za su gaisa da shi su rungume Malam Lala mai son gaskiya. To wannan ƙofar fa a buɗe take. In ko Malam Lawan aka tattauna aka ga an tabbatar da kuskurensa a fili, sai ya girman kai irin na wancan takadirin ya ƙi karɓar kuskure, to sai me? Sai gwamnati ta ɗauki mataki na shari'a a kansa. In kuma zaman ya ba da sakamakon Malam Lawan ya tabbatar da abin da ya faɗi ilimi ne, irin yadda wancan takadirin ya kasa nuna gurin minti 10 ta makaɗan, to kaga a nan gurin in ya tabbatar da cewa abin da na faɗi ilimi ne, su ma abokan muƙabalan ina musu kyakkyawan zato suna maraba da su karɓi gaskiya in ta fito daga gurin Malam Lawan.
Sai dai bayan ɗalibin Sheikh Lawan Triumph ɗin, wato Abu Salma, ya ba da wannan shawara, sai kuma ya fito a fusace ya aika wa gwamnan Kano Abba Gida Gida zazzafan gargaɗi da kuma jan kunne kan cewa in dai gwamnan ya yi watsi da wannan shawara tasa, ya ƙi ɗaukar ta, ya ƙi ya amfani da ita, to zai lalata gwamnatinsa, zai ɗaiɗaita gwamnatinsa, zai kuma tarwatsa gwamnatinsa, zai sa a daina ganin mutuncin gwamnatinsa, zai sa a daina ganin ƙima ta gwamnatinsa. Bari dai ku ji wannan zazzafan gargaɗi daga bakin Abu Salma zuwa ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida.
Mai girma gwamna, a yi wannan. In aka kaucewa wannan, dan Malam Lawan baya Kwankwasiya, na san ba dan Kwankwasiya ba ne, na san ya fi kusa da zama dan Gandujiya. To in aka sa siyasa a cikin abun, aka ƙi adalci, aka ce a ba a buƙatar hujjarsa, kawai zuwa za a kai shi ƙara ɗaure saboda baya Kwankwasiya. To ina sanar da gwamnati, Malam Lawan baya Kwankwasiya kuma ba zai ba. Sannan kuma ɗaukan matakin zalunci akan malaman sunna shine mafi munin kuskuren da gwamnatin za ta yi. In gwamnati kuma ta shirya yin dukkan wani fito na fito Da sunna a jihar Kano, to kar ta ɗauki wannan shawarar ta ɗau matakin rigima da sunna. Mun karɓi goron gayyatar mu ahli sunna na jihar Kano da yawun tun daga su Malam Abdul Wahab, Allah ya ƙara masa lafiya, su Dr. Bashir, su Dr. Rijiyar Lemo, ina faɗi da yawunsu, in gwamnati ta shirya yin rigima da sunna a jihar Kano, ta nan za ta firge ta ci zaɓe, to mu zuba. Mu ahli sunna muna maraba da duk wanda zai yaƙi sunna, za mu yaƙi kowane ne.